Ya ce wasu irin ayyuka ne riya take sha cikinsu? Kamar yadda kuka sani dai, riya ɗaya daga cikin miyagun ayyuka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina tsoratar da ku akan shirka karama. Suka ce, menene shirka karama? Ya ce ita ce riya. Abin da ake nufi da riya shine ka yi aikin da ake yi domin neman yardar Allah, amma kai kuma ka yi domin neman burge wani, ka yi don wani ya gani, ko sum'a, ka yi don wani ya ji, don ka burge shi ya ce kai, wane ya haɗu, wane yana yi, wane masu kaza ne, ba domin Allah tsantsa ba. Wannan shine riya, yana da muni ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ni na wadatu, bana bukatan abin da masu riya suke yi. Duk abin da suka aikata sai suka ce da ni da wane, ni in karɓi lada, ni in karɓa ba da lada, wane shi kuma a burge shi, to ni na ba ma wane, ba na buƙata. To sai mutum ya je lahira sai ga duk fanko ne inda yana riya. To yana shiga cikin kowane aiki na addini, matuƙar ya shiga a cikin aikin. Idan ya shiga kafin aikin ne da bayan aikin, to nan bai zama riya ba, haramun ne, amma bai shafi zai rusa aikin ba. Kamar yanzu kana so an kira sallah, ya ce bari mu je sallah, ka san mu ba ma so mu je an kira sallah ba mu fita ba, bari mu je sallah. Wane kaifa? Sai ana a wane akwai ƙoƙarin sallah, yana ƙwarai da gaske, za ku gani ma. Sai tashi ya je. Yanzu wannan abin riga ya fara sallar ba, amma yana so a ga zai je. To da ya je fara sallar kuma ba kowa, sai ya yi ta shi kadai ya gama. Yanzu wannan sallar wa waye? Wa Allah ya. Amma kafin ya fito ya yi riya. To wannan riyar bata rusa sallar ba, amma akwai laifin riya. Haka kuma bayan ya gama sallah sai ya dawo, ana an kira sallah, a ce mu tun yaushe muka yi sallah, wai mun yi sallah, wai muna yin sallah on time. So yana nuna cewa shi sallah kaza, amma bayan riga yayi ne, yana so a san cewa su ne yan jam'i. To sai aka ce wannan ma bai rusa aikin ba, amma yana da laifin riya, tunda yana yi ne don a ce yana yi. Ai an nemi taimako, ni na ba da taimako, ai tuntuni ana magana neman, ni na ba da nawa, kaga riga ya bayar. To wannan riyar laifi ne, amma bata rusa aikin ba idan yayi ne don saboda mutane su ji ya burge su. Amma idan ana cikin neman taimakon sai cire, sai yana dan maka elbow haka don ka gane cewa zai cire fa, yana wani haka, sai cire sai ya bayar haka, irin kana don kai ma ka san shi ma fa suna bayarwa, kana ka malar akwai fi sabilillahi. To wannan aikin babu shi idan ka yi don ya gani ne, ko da kuma ka yi don Allah kuma don shi, to Allah baya so a raba biyu, sai dai ka tsaya shi kadai, in ba ka baya ba wancan ɗin. Haka sallah, ka yi Allahu akbar, ka fara kira'a, sai wani ya shigo, sai ka ga yana jinka, sai ka ɗan gyara murya. Da za ka yi kulhuwa da ya ka fasa, ka ce ina ne take da maddul arid sukun, sai ka yi karatu mai daɗi saboda shi ya ji daɗi. To wannan in kai babu sallar kwata-kwata, kuma akwai laifin riya. Kun gane bambancin? Don haka idan aiki riya ta shiga ciki, ta rusa aikin, kuma akwai laifin riyan. Amma idan riyan ta zo daga baya ne ko kafin aikin, to bata rusa aikin ba, amma akwai laifin riya. Don haka riya dai duk inda ta zo akwai laifi. Allah ce masu riya ‘yan wuta ne. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un, waɗanda suke riya. Amma riya ana iya gyara ta. Idan ka fara sallah sai ka fara jin tunani, shaitan yana sa maka wani wani, sai ka ji zuciyarka ta gyaru, sai ka ji yanzu kana so ka koma wa saboda Allah, ba sai ka yi sallama ka sake daga farko ba, kana gyara niyyarka shikenan ya rusa na baya. Kuna fahimta da kyau? Ka fara karatun Qur'ani ko kana wa'azi, ka ga wasu suna kallon ka, kana so a yi kabbara, ana jin daɗi, kana jin wannan, sai daga baya sai ka nutsu, to sai ka ci gaba. Wancan ɗin na shaidan ɗin, idan ƙarshen ya yi kyau, to wal aqibatu littaqwa. An fahimta? Sannan ya tambaya ce, me ake nufi da jumhur? Abin da ake nufi da jumhur, zaka ji muna yawan faɗa, shine majority of jurists. Malamai na fikihu, idan aka samu majority wanda suka fi yawa, to su ake ce musu jumhur. Akwai itlaqat da yawa na abin da ake nufi da jumhur a wurin malaman fiqh da malaman usulul fiqh, amma da wanda ya fi rinjaye shine kawai Idan an ce malamai sun rabu kashi biyu, an samu minority a cikin malamai huɗu kamar almazahibul arba'a, sai aka samu Abu Hanifa shi kadai ya yi dissenting, ya ce shi bai yadda ba, amma da Malik da Shafi'i da Ahmad duk sun ce kaza, to sai a ce su jumhur majority, shi kuma wannan minority. An fahimta? Ana iya samu kuma dukkan su al'aimatul arba'a suna kan ra'ayi, wasu malaman wasu daban su kuma suna kan wannan, sai a ce to tunda al'aimatul arba'a su hudun nan sun taru, su kan sun yi constituting majority, ko da sauran in an ƙirga su sun kai takwas, sai a ce waɗannan su hudun su ne majority. Yana da dai kawai dai in ka fahimci me ake nufi da majority, malaman da suka fi yawa, shine ma'anar jumhur.